Ku da zuwa Arewa Smart TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sahihan labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Musulunci sannan kuma ministan sadarwa na gwamnatin tarayya. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa Isa Ali Ibrahim Pantami zai iya amfani da damar da take hannunsa na minista wajen kauda ɓarna da kuma aikin alfasha da suke faruwa, musamman a TikTok. Dr. Idris Abdulaziz ya ƙalubalanci Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami kan cewar me yasa ba zai fito duk bidiyon da ya saɓa ƙa'ida ba ya dinga cire shi daga kan TikTok. Malam Isa Ali Ibrahim Pantami ya fito ya yi bayani kan cewar shi kanshi wannan damar ba a hannunsa take ba, kowanne irin layi ne akwai wanda yake kula da ɓangaren. Ga jawabin shi.
Wani lokaci mutane za su ga abu a TikTok an saka wani abin da bai dace, a ce mana, "To me yasa ba za a cire ba?" Ba aiki na bane. Mu aikin mu fa shine kawai kula da technology, amma content, wato abin da ake watsawa a Facebook ko a TikTok ko a YouTube, in ya saba ka'ida, ni bai shafe ni ba. Content, abin da ke ciki, in labarai ne ko na ƙarya ko na batsa, ya shafi Minister of Information and Culture ne, ba mu ba, yana ƙarƙashin sa. In ya shafi abin da zai taɓa tsaron ƙasa, iya ƙarƙashin ofishin National Security Advisor, saboda shi yake managing Cyber Crime Act 2015, ba mu ba. Idan ya shafi abu ne da is illegal, ya saba doka, yana ƙarƙashin Minister of Justice. Mu aikin mu kawai shine idan su waɗannan suka tabbatar da abin bai ya saba dokar ƙasa, ba za su iya cire shi ba a Najeriya sai sun neme mu. To a nan mu muke da iko mu ce to ku nemi, sai mu ce to ku nemi approval na shugaban ƙasa. In shugaban ƙasa ya bada approval, to sai mu yi aiki da shi. Haka doka ta ce. A ka'idar aikin gwamnati ba ka barin naka ka shiga wanda ba naka ba. In kai wannan kayan da baka iya aiki ba. So wasu abubuwan da ke damu al'umma mu ma dame mu, amma ba ikon mu ne mu ce wannan ya saba ka'ida ba, ko wannan batsa ne, ko wannan zai kawo tashin hankali, ba namu ba ne. Mu aikin mu waɗancan jami'o'in tsaron, jami'o'in gwamnati su tabbatar da abin ya saba ka'ida, sai a rubuta wa shugaban ƙasa, sai ba da approval, sai a kawo mana, sai a ce to ku rufe wannan. To mu anan sai mu rufe. To haka mu harkar mu kawai technology ne. Banda technology, abin da ake watsa a ciki ba hurumin mu bane. So da haka ina fatan yan uwa su kiyaye.